أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda wannan gidan TV mai albarka AMB Hausa TV take kawo muku a kowane mako. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin daidai da aiki da daidai da kuma faɗan daidai. Ina kuma yi wa 'yan uwa ainihin barka da sallah, tare da cewa sallan ya kwana biyu da wucewa. Alhamdulillah, da yawa mun samu mun kai Ramadan lafiya, kuma an yi bikin sallah lafiya, duk da a cikin wannan lokaci akwai waɗanda suka rasa ransu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya ji kansu da rahama. Idan lokacinmu ya zo, mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. Da farko zan ja hankalin 'yan uwa, mu sani cewa lallai wucewar Ramadan baya nuna wucewan ibada, baya nuna cewa mutum ya shagala, baya nuna cewa kuma mutum ya koma cikin abubuwan da da ya bari saboda Ramadan. Mu sani cewa Ramadan ɗaya ne daga cikin watanni na Allah Maɗaukakin Sarki guda 12. Su watannin nan duka Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare mana ne domin mu nemi kusanci zuwa gare shi. Idan muka yi tuntuɓe ko muka yi kuskure ko muka yi ba daidai ba, mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana kafin lokacinmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙayyade mana a duniya ya ƙare. Kar na ɗauka cewa don Ramadan ya gushe to shi kenan kuma ibada ya wuce, tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a ƙarshen Suratul Hijri, yake cewa: "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ka bauta wa Ubangijinka har sai lokacin da mutuwa ta zo maka. Shi yasa Annabi Isa ɗan Maryam, lokacin da yake zantawa da jama'ansa a cikin ainihin tsumma na aihuwa, yake ce da su Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wasici da yin sallah da kuma ba da zakka, sannan kuma ya masa wasicin ne ya yi haka ɗin ma dumtu hayya, matuƙar ina raye, haka ya gaya musu. Ma'ana ibada ba a yankewa. Ya ishe ka ka gane cewa da a ce akwai wanda darajansa ya kai a tsayar da ibada saboda shi, to lalle da ibada ya tsaya da mutuwan Manzon Allah ko rasuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga shi nan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda hankalin sahabbai ya tashi da rashin Manzon Allah, har ma suna gani kamar cewa Annabi bai zai yi a ce ya bar duniya ba. Amma Abubakar Siddiq radiyallahu an ya fito ya ce wa mutane: "Man kana ya'budu Muhammad", dukkan wanda ya kasance yana bautawa Annabi Muhammad ne, to fa Annabi Muhammad lokaci yayi. Amma wa man kana ya'budu Allah, dukkan kuma wanda ya kasance bautawa Allah yake yi, to ya sani cewa fa inna Allah hayyun la yamut, Allah Maɗaukakin Sarki rayayye ne, baya mutuwa. Saboda haka Allah ne ake bautawa, ba mutum ba, ba kuma ainihin watan Ramadan ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye dokokin Allah, saboda ba mu san yaushe ne kwanakinmu zai ƙare ba. Wannan wata da muke ciki, watan Shawwal, wata ne shi ma da yake ɗauke da abubuwa na aiki na falala, musamman azumi guda shida a ciki. Ana yin azumi guda shida a ciki, sai a haɗa shi da na Ramadan, sai zama kenan mutum ya yi samu azumin shekara, kamar yadda hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Ya ce dukkan wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya haɗa shi da ainihin shida a cikin watan Shawwal, to wannan kaman ya azumci ainihin shekara ne. Shine malamai suka yi istinbati, suka haɗa, suka ce to ai daman kowane aiki ƙwaya ɗaya akwai lada 10, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul An'am, wanda ya zo da aiki mai kyau guda ɗaya za a ba shi lada guda 10. Sai ka lissafi, sai ka gani idan ka ce 30 sau 10 zai baka ainihin 300 kenan. To shi kuma shida na Shawwal idan ka yi shi times 10, shi ma sai ya baka 60, sai ya zama 360 adadin kwanakin shekara. Saboda haka wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne, kada mu yi wasa da shi, matuƙar muna da lafiya za mu iya yi. Sannan game da waɗanda ake bin su azumi, idan suna da halin biyan azumi kafin su yi sitta Shawwal ɗin su biya, idan kuma babu za su yi sitta Shawwal ɗin sai su biya sauran azumin daga baya. Don a nassin Qur'ani Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya ce shine su azumin da aka sha na Ramadan a biya su a cikin kwanaki ƙididdigaggu, ba a ware sai lokaci kaza ba. Saboda haka kina da dama, kana dama ka biya ko daga nan zuwa watan Sha'aban ne.
Ina fatan mun fahimta, dan da yawa sukan samu ishkali a wannan wurin din, musamman mata. Idan kin ga cewa hailanki zai zo kafin watan ya ƙare ko kuma watan zai ƙare baki samu ke guda shidan ba, kuma kina biya, to ki bar biya din, ki ainihin sitta Shawwal din, saboda shi Shawwal guda ɗaya ne a cikin watanni, amma shi kuma biyan azumi akan iya biyan sa. Sannan da yawa daga cikin mutane waɗanda ba su yin azumin din, ko saboda larura ko kuma ba su yi niyan yi ba, sai kaga suna waɗanda suke yi izgilanci. Wannan ba daidai ba ne. Ina so in ja hankalin yan uwa akan wannan. Ba daidai ba ne ka izgilanci ba. Wannan wauta ne a ce abin da Allah da manzonsa suka yarda da shi dan baka yi ba, sai ya zama kana yi wa mai shi izgilanci. Sannan su kuma waɗanda suke yi, mafi yawa yana daga cikin ma abin da ya sa wasu malamai suka karhanta, saboda mutane sun mai da shi kaman abun biki. Wajibi ne mu sani, mu hankalta cewa dukkan aiki na nafila, abin da ake so shine ka ɓoye shi. Na menene zaka tambaye ni cewa yau na yi sitta Shawwal ɗina, ko kuma yaushe zan gama, ko kuma ni in tambaye ka yaushe ka fara, yaushe zaka gama? Wannan ba a buƙata. Kwana 6 ne a cikin kwana 30. Saboda haka yau zan iya yi, gobe in ainihin tsallake, sai ran da daga dama zan yi. Kai ma haka. Saboda haka ba abu ne da ake bukatan yayatawa ba. Mu kiyaye. Da yawa mun mayar da shi biki. Dukkan abun da ka mayar da shi biki kuma, in dai abun addini ne, in baka yi sa'a ba za ka zo ka rasa lada ɗin. Sai ya zama kenan ka sha yunwa, ka sha ishi a banza. Saboda haka aiki na neman kusantan Allah ana so a ɓoye shi ne, a ɓoye shi. Kai sitta Shawwal ɗinka ba sai mun sani ba, sai dai idan maslaha ya sa za ka yi bayani a kai, ko wa'azantarwa ko ainihin kwaɗaitarwa, wannan babu laifi. Amma kada mu dinga yayata ayyuka na ibadanmu, kuma mu ci gaba da kiyaye dokokin Allah. Da yawa daga azumi ya ƙare sai su faɗa ruwa. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu koma mu zama mutanen kirki. Masallatai ba a kulle ba, a Ƙur'ani ba a rufe shi ba, sannan wuraren ilimi da koyarwa suna nan har yanzu. Saboda haka yadda kake karatun Alƙur'ani a lokacin Ramadan, ka ci gaba da yi. Yadda kake zuwa masallaci, ka ci gaba da yi. Yadda kuma kake kiyaye sallah da nafiloli, ka ci gaba da yi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki, in kai sa'a sai ka haɗu da Allah a cikin wannan yanayi, yanayi mai kyau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan haka, ya ba mu ikon tafiya akan addinin Musulunci ba tare da dakatawa ba. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.